اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا
Ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribe, sai mu sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. A yau mun zo da wani karatu da yake magana akan abin da ya shafi wato bugun hisabi. Amma wannan ba kowa ba ne zai iya, sai wanda yake ya iya bugun hisabi. Wani sirri ne babba wanda yake ya dace a ce mu ba da shi, wanda yake amma sai mutum ya iya bugun hisabi sannan zai iya wannan kenan. Misali, shi wannan wani bugu ne na hantamu da ake yin sa, amma ana yin sa ne akan ana neman wata buƙata. Misali, ana neman buƙata a wajen wani, ko ya biya bashin da ake bin sa, sai a sa da wannan niyya, ko kuma a hana shi wani abu, ko shaye-shaye, ko sata, ko wani abu haka, wani mummunan abu dai haka, ko yana aikata wani mummunan abu ake so a hana shi, sai a yi aiki da wannan bugu. Ko kuma yana shaye-shaye, ko kuma yana yin wani mummunan abu dai haka, ko kuma ana so a samu galaba a kansa, ko a kotu shari'a kenan, ko kuma rinjaye a kansa ya biya wani bashi da ake binsa amma ya ƙi, ko kuma ake so ya ba da kyautar wani kuɗi, dole ake so a tirsasa mutum dai. To insha Allah, in Allah da ana so ana yin wannan bugun, yana da matuƙar fa'ida sosai. An gwada shi ba ɗaya ba biyu ba, kuma in Allah da an samu dacewa da izinin Allah. To inda ake yin sa, da farko in ana da wannan niyyar, sai a kudurce wannan niyyar kaza akan wani. To sai a zo a rubuta sunan shi a farko. Kafin a sa wannan sadarar, za a sa sunan shi. Misali, idan sunansa Ibrahim, sai a rubuta a haka Ibrahim. A nan kenan ake so a rubuta sunan. Kafin a rubuta wannan sadarar, sai a rubuta Ibrahim. Wannan me yasa, abin da yasa ba za mu rubuta ba, saboda dan ya fito dalla dalla. Sai a rubuta Ibrahim. In sunan Musa ne ake so a samu galaba, in mace ce, in ma waye dai, sai a sa sunan a nan, sunansa, sai a zo a sa wannan sadara a kai. An sa sunan, sai a sa wannan sadara a kai. Sadara ita ce ga ta nan: 2 9 6 5 8, wannan ma 8, wannan ma 8, sai 4, sai 2, sai 0, sai 0, nan ma 0 ne. Wannan ita ce hanya ta farko kenan. Kulkin bugun nata shine sai a zo a sa nan biyu, nan huɗu, nan ma biyu, nan ma huɗu, a nan ma a nan biyu, nan huɗu, nan ɗaya, nan biyu. Sai misali 2412 shine sadarar bugun. 2412 shine sadarar bugun naka. Yawwa, da ita ce za a yi bugu har ta fita. To da farko, kamar dai na ake bugun hantamu, kamar yadda ake bugun hantamu, haka ake buga ta. In ka buga haka zai baka, zai je har ƙarshe hantamu. Akwai ƙarinta da za mu zo shi a ƙarshe insha Allah. To misali, idan muna so mu buga bayan an sa suna ko akan wace buƙata ce, sai a zo a buga. Kowa dai ya sani, ba sai mun yi dala-dala ba inda ake bugun hantamu. Sai ka zo ka buga, ka ce babdon, sai ka ce badfon, babdon, sai kuma sawa sakara kenan, sai ka ce badfon. Kowa da ya sani ina ake bugun hantamu, a ina ake bugun hisabi. Yawwa, sai kuma ca da dawiya. Yawwa, badfon, sai kuma sawa sidiras. Za ka iya ce mata battaru, sunan sidara kenan. Sai ka ce bahawiya. Sai kuma cewa hainu, sai ka sa takwas a nan. Sai ka ce dahabalu, sai ka shiga. Sai kuma cewa bahawiya, sai kuma sa sadar sunanta. Muka ga dama mu ce mata battaru.
Sai ka kuma bugawa bahawiya. Sai ka ce dahabalu. Bahawiya, sai ka shigar da ɗaya nan ya zama tara. Sai kuma sawa battaru, sadara kenan, ita da sadara da ita za a gama. Sai ka kuma cewa bahawiya, sai ka ajiye ɗaya nan ka tara, zai baka uku. Kaga karatunmu ya fara fita. Wannan dama shigar da ita za a yi, sai a tara takwas kenan. Sai a dara takwas nan a ce, sai kuma cewa dahabalu. Kaga uku ga bakwai zai baka 10, sai ka tara, sai ka ajiye ɗaya a nan, nan ma tara kenan, sai ka tara, sai ka kuma ajiye ɗaya a nan. Wannan dama tara ta za a yi, sai a tara ta. Sannan sai wannan, sai ka ce bahawiya, bahawiya, sai kuma ajiya ka ce wannan ita ce sakara kenan, wato ita ce gulkin. Sai ka ce biyu sau biyar, sai baka bahayon 10 kenan. To sai ka ajiye sifili a nan, sai ka ajiye ɗaya a nan. Sai ka ce biyar sau ɗaya, kaga biyar kenan, sai ka tara a wato ainihin zai baka 14, sai ka ajiye. Sai ka ce biyar a huɗu sau biyar zai baka 20, da hakun kenan, sai ka ajiye biyu a nan, sai ka tara, zai baka shida. Sai ka ce bahayon 10 kenan, sai ka ajiye ɗaya a nan, ka tara, zai baka bakwai. Yawwa, sai kuma sa sakara bataru. Bugun yana da sauƙi in sha Allah, amma abu a hankali. Sai ka ajiye a biyu baubiya, baubiya, sai ka ajiye ɗaya a nan, 12 kenan, sai ka tara, zai baka biyu a nan. Nan ma biyu ga shida zai baka takwas. Sai ka sake ajiye shida a nan, sai ka shida ga bakwai zai baka 13 kenan, sai ka ajiye ɗaya a nan, sai ka tara, zai baka haka. Sai ka ce a shida sau huɗu daudakun kenan, daudakun, ka tara nan zai baka biyar, haka yake. Sai ka ce biyu sau shida baubiya, zai baka biyar a nan. Sai kuma cewa a wato wannan ita ce sakara. Sai ka ce biyu sau tara baɗafiya, sai ka ajiye ɗaya nan, ɗaya ga tara, sai ka tara 10 kenan, ɗayan sai ka ajiye shi a nan, zai baka uku. Yawa, wannan dama tara ta za a yi, zai baka takwas ga biyar, zai baka 13, sai ka ajiye uku a nan, ka ajiye 10 a nan. Sai ka tara sau ɗaya tara kenan. To tara ga biyar zai baka 14, sai ka ajiye huɗu a nan, ka ajiye ɗaya a nan, zai baka huɗu a nan ma. Sai ka sake a wannan ka tara ta, wato ka yi sau tara sau huɗu, huɗu sau tara, sai ka ce da ɗawalu, sai ka ajiye uku ga bakwai, wato uku ga huɗu zai baka bakwai. Sai ka ce biyu a tara da shida zai baka takwas kenan. Sai ka ce baɗa fiya, sai ka ajiye ɗaya a nan, zai baka tara. Sai bugu na ƙarshe ka kuma sa saɗara. Yawwa, sai ka kuma buga ka ce babdon, babdon, sai ka ajiye huɗu a nan. Huɗu ga bakwai 11, sai ka ajiye ɗaya a nan, ka kuma ajiye ɗaya a nan, zai baka haka. Sai ka ce biyu sau ɗaya biyu kenan. Sai ka ce biyu ka tara da tara zai baka 11 nan ma, sai ka ajiye ɗaya a nan, ka sake ajiye ɗaya a nan, sai ka tura ta, sai baka biyu a nan. Sannan sai a biyu sau takwas badafom, sai ka ajiye takwas a nan, takwas ga takwas 16, sai ka ajiye shida a nan, ka ajiye ɗaya a nan, zai baka biyu. Sannan sai biyu sau biyu babdun kenan, sai ka ajiye biyu a huɗu. Wannan shine ƙarshen bugun kenan. To wannan bugu akwai ƙari da ake yi. Ƙarin nan za ka sa tara a nan, za ka ajiye tara, lamba tara a nan, za ka ajiye wato ainihin a lamba huɗu a nan, za ka ajiye ainihin lamba takwas. Wannan shine ƙarin nata, tara huɗu takwas, takwas huɗu tara. Wannan shine ƙarin nata. Ƙari kuma dama tarawa ke.
Sai ka ce biyu a tara da takwas zai baka 10. Sai ka ajiye sifili a nan, ka ajiye ɗaya a nan, kaga ya baka uku. Hudu a tara da shida zai baka 10 nan ma. Sai ka ajiye sifili a nan, ka ajiye ɗaya a nan. Sannan sai tara a tara da huɗu, nan kuma wato ainihin zai baka 13. Sai ka ajiye su, gashi 13. To la ilaha illallah ka ta fita. Sai ka zo ka rubuta a la ilaha illa Allahu. Wannan la ilaha illallah ta fita. ‘Yan uwa, wannan bugu yana da matuƙar muhimmanci, amma sai dai ba kowa ba ne zai iya, saboda bugu ne na ɓangaren abin da ya shafi hisabi. Yasa muke so kowa ya iya wannan buge-bugen hisabi. Yana da matuƙar, ko da baka yi wa kowa baka yi wa kanka, yana da matuƙar tasiri. To ya ake aiki da wannan? Da farko dama mun ce za a sa sunan wannan ake da buƙatar, mun faɗa a baya, a sa sunansa a farko, sannan sai a zuba wannan sadarar da muka rubuta a kai, sai a buga kamar idan muka buga ta a hankali, in ka to ka to har zai baka ƙarshe insha Allah. A hankali ga ƙarin ta nan mun faɗa. To inda ake yi, ana fara wannan aiki kamar ranar Lahadi. Ana so a samu ƙasa, yashi kamar na gidan tururuwa, yashin gidan tururuwa ake so a samu. In ba a samu yashin gidan tururuwa ba, a sami ƙasar kogi, yashin kogi fari fat, wanda yake mai tsarki mai kyau. Sai a zo a samu allo kamar wannan, ko kuma a samu ƙasa wajen da za a share a buga. Duk ina aka samu yayi, ko faranti ko ma me dai, in dai zai iya ɗaukewa la ilaha sai a yi. In aka zana sunan, ana yi kwana 9 ko kwana 11 ko sati ɗaya, amma an fi so a ɗauki na tsakiya, kwana 9. Insha Allah duk wanda aka mai wannan aiki, da izinin Allah zai ji daɗi akan duk abin da ake buƙata. Mun faɗa, ko ana neman bashi a wajen wani ya hana, ko ana neman wani kyauta a wajen wani, ko ana neman wani ya sa hannu akan wani mukami, ko kuma ana so a hana wani mutum wani abu da niyya cewa zan zuba wannan karatu da niyyar Allah ya yi wani kaza, ko kuma Allah ba aikin mugunta, amma dai aiki ne wanda yake na galaba, ya fi aikin akan rinjaye haka insha Allah. Ko alkali ake so a rinjaya ko ma menene, inda irin wannan ne ana so a buga ta, in Allah da aka yi wannan kwanakin zaka ga biyan buƙata da gaggawa cikin yadda Allah. Saboda shi aikin hisabi, aikin bugu ba ɗaya yake da wanda zaka zo ka ringa wurdi kana kwana. Wani sai ya yi aikin nan da zaka yi, kaga dai kullum duka bai fi ka yi awa 1 kana aikin ba. To insha Allah idan wani aikin za ka yi ba wannan ba, sai kaga ka ɓata lokaci kana yi, kuma biyan buƙata ta Allah ce, sai ka kuma buƙata kuma bata biya inda kake so ba. Amma shi bugun hisabi dama sai dai in baka gane logar ba, to mutum zai ta cin wahala in mutum bai gane loga ba. Saboda bugun hisabi daban yake da aikin da ba ma na bugun hisabi ba, saboda wahalar da ka ci ka iya ai da bambanci ma akan wanda bai yi ba, kawai zai zo ya samu lokaci ne na wurdi. To kuma in so samu ana so a ƙara abin ƙarfi, za ka iya samun sa'a shamsu ranar Lahadin kullum. In ka san lokutan, to ka fara bugun da safe, lokacin shamsu tana a ita ce take farawa a awa farko kenan. Kullum a sa'a shamsu, kullum kullum. In ba gane sau'in ba, to ranar farko dai ka fara irin ƙarfe 6 nan da kwata zuwa abin da ya sauka ka gama. Idan ka fitar haka, sai ka ɗauko ka karanta la ilaha illallah kafa 1000 ake so a karanta. In an karanta ta kafa 1000, sai a sami a karanta Suratul Kahfi kafa ɗaya. Amma idan aka zo a kamar wahayi lana rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada, wannan ayar ita za a maimaita kafa a 10. Ayar ita za a maimaita kafa 10, amma Suratul Kahfi kafa ɗaya. In aka zo rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada, za a maimaita ta kafa 10. To insha Allah in Allah ya da a shine adadin, in ka tare adadin wannan kulkin da muka faɗa, shi zai baka adadin rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada. Wallahi wannan bugun yana da matuƙar tasiri, yana da alheri. Ko dai ka samu ƙasar gidan tururuwa, ko kuma ka samu yashi mai kyau fari. Wannan a zo a fara, a zo a yi wannan aikin ranar Lahadi ake farawa, a yi kwana 9 in so samu ne.
Kullum in ka zo, ma'ana in ka zo kai wurdin, shikenan za ka bar ƙasa haka. So samu ka samu waje wanda ba a aiki da shi, ko kuma allo da ba za ka yi aiki da shi ba. In kai bugun ka bar shi haka, ka gama wurdin ka, ka tashi ka tafi yawon ka, shikenan. Gobe in ka zo sai ka sake sharewa, sai ka sake zana sunansa, sai ka zo ka ci gaba da bugu kenan. Insha Allah, in Allah da ana so abu a hankali, ko da ya karye ba a so dai ya karye. In ya karye sai ka dawo farko ka sake, haka dai sai ka buga shi da izinin Allah. Yawwa, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku da karatuttuka, a ci gaba da bibiyon mu a cikin wannan channel mai suna Surajo Umar TV.
يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.